Masu sauraro, nan da yadda kuke gani kaɗan ne daga cikin dandazon 'yan bindigan da suka hana yankunan arewa zama lafiya. Wai a hakan an yi sulhu da su kenan, kamar yadda kuke ganin jami'an tsaron sojoji da kuma 'yan gari. An dai sulhun ne da su ne a jihar Katsina. 'Yan bindigan Faskari da Ɗandume da kuma Ɗandume Sabuwa, yayin da manoma kenan suka yi sulhu da su domin su basu su ci gaba da su basu su je su girbe amfanin gonakin da suka shuka. Haka zalika kuma za ku je da wasu suke bayani daga cikin bidiyon akan cewa ga Fulani nan za su wuce, don haka kar musu komai, a bar su wuce. Haka zalika kuma dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindigan suke ƙara jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi. Gwamnati ta zuba ido ta yi shiru duk da irin ƙoƙarin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi a wasu yankuna. Dai har yanzu al'umma suna bayyana akan cewa su dai duk irin ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi fa tamkar ba Najeriya suke ba, domin ba sa samun zaman lafiya matuƙar idan ba sulhu suka yi da 'yan bindiga ba, domin jami'an tsaro dai sun gagara kare su, duk da Allah ne ke kare kowa. Amma masu sauraro, zare mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwa, musamman ma dai akan wannan bidiyon. Ga dai jami'an tsaro, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga kuma wasu manya-manyan 'yan gwamnati daidai, ga kuma 'yan gari tare da manoma ana sulhu da 'yan bindiga. Shin kuna ganin wannan sulhun zai haifar da ɗa mai ido, ko kuma a'a, iya 'yan bindigan za su ƙyale su ne kawai idan su cire amfanin gonakinsu, daga ƙarshe kuma su ci gaba da musu ɗauki ba daɗi? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin manoma ne da ya jihar Katsina a ƙaramar hukumar Faskari suka nemi mafita tsakaninsu da 'yan bindiga ƙarƙashin jagorancin Ado Aleru. An dai zaman sulhu tsakanin 'yan ta'adda da mutanen garin Faskari bayan gazawar gwamnati wajen samar da tsaro a jihar ta Katsina. Kamar yadda kuka ga bidiyon da muka fara sako muku a baya, shine dai bidiyon yadda aka tattauna. Taɓarɓarewar tsaro a jihar Katsina ya sa al'ummar ƙaramar hukumar Faskari sun yi zaman sulhu tsakaninsu da 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, ganin yadda suke fuskantar yawan hararen ta'addanci a yankunan domin samun fahimtar juna. Kamar yadda jaridu da dama dai suka wallafa da kuma wasu bidiyo, a ƙaramar hukumar Faskari na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke fama da barazanar 'yan bindiga, inda a kowace rana ake kashe mutane, a kora musu shanu tare da yin garkuwa da mutane da kuma yi musu kisan gilla da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, game da kuma sanya wa manoma maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, wala ko ka biya ko kuma ka fuskanci fushin 'yan bindiga. Wannan ne dai ya sa manoma a ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya su ga tunda gwamnatin ƙasar ta gagara kare su, ya sa suka yi zaman sulhu da su Ado Aleru domin 'yan bindigan su ɗaga musu ƙafa su bar su su ci gaba da cire amfanin gonakin da suka shuka. Amma shin masu sauraro, a naku fahimtan kuma kazalika a naku ganin, kuna ganin yadda al'ummar gari suka yi zaman sulhu da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Faskari, shin kuna tunanin hakan zai haifar da ɗa mai ido? Duk da dai an jima ana sulhu da 'yan bindigan, amma kuma daga ƙarshe suna komawa suna cin amana. Shin a naku tunanin kuna ganin ya dace manoma su zauna zaman sulhu da 'yan bindiga, ko kuma a kuna ganin bai dace ba, kamata su zauna su ci gaba da zuba gwamnatin Najeriya ido domin ta ba su tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda a yankin?
A Najeriya, 'yan bindiga na ci gaba da zama gagarumar matsala a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda suka addabi garuruwa da ƙauyuka da yawan har-hare da satar mutane domin neman kuɗin fansa da satar dabbobi da aikata kisan gilla da dai sauran miyagun laifuka. Wannan matsala wadda aka kwashe shekara da shekaru ana fama da ita tana ta yin illa ba wai ga sha'anin zamantakewa kaɗai ba, har ma da harkar noma. Kuma yanzu haka lamarin ya haddasa tsadar kayan abinci a kasuwanni. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana batun, ga kuma rahotonsa.
Ya zuwa yanzu dai matsalar tsaro ta raba manoma da dama da garuruwansu da gonakinsu a yankin arewa maso yammacin Najeriya, kuma hakan ya gurgunta harkar noma, a cewar Hamza Dahiru Inuwa, shugaban ƙungiyar matasan yankin karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina.
In ka duba da yawan gonakin da ake noma shekarun baya, yanzu ba a noma su. Da yawa mutane da suke noma buhu 1,000, hin 1,000 ma, yanzu ba yin wannan noma. Yankin Faskari ta yamma akwai garuruwan da yanzu haka kai a ce baka je guraren ba za ka iya zuwa wannan guraren ba, balle kama yi noma a guraren. Wanda yanzu tsawon shekara 5 kenan zuwa 6 mutanen da ke noma a wannan yankin gaskiya ba su samu damar zuwa su yi wannan noma.
To yanzu me ake ciki game da batun matakan tsaro a wannan yanki naku?
Gaskiya akwai matakai da ita gwamnatin jiha ta ɗauka Take kuma aiki akan su domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalai. Muna fatan Allah ya sa wannan tsari da ɗauka ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da ke damun mu a yankin magabaki ɗaya.
Yanzu haka dai an fara girbin kayan amfanin gona har sun fara shiga kasuwanni, amma kuma da farashi mai matuƙar tsada saɓanin yadda aka saba sayan su da arha a irin wannan lokaci na kaka a shekarun baya. Alhaji Shehu na Yaya, shugaban ɓangaren 'yan hatsi na kasuwar Ɗandume a jihar ta Katsina, ya yi ƙarin bayani.
Farashi dai ya sama na kayan gonan nan. Kamar da dai irin wannan a bara masara tana 16,000 ne 15,000, kuma bana sai ta ninka ta koma 35,000, 40,000. Waken suya ya zo, amma abin da ya zo da shi shi ma ya zo da tsada, 36,000 yi sabon. A bara yiwuwar haka 25,000 ne.
To me ka wannan hauhawar farashin kayan amfanin gona?
Akwai rashin ma noman ne kai, saboda daji bai zo, saboda matsalar tsaro, saboda tsakaninka da gari kilomita 2 sai a kame ka, sai ka biya kuɗin fansa, kuɗin fansan kuma kila ma ba kama taɓa ganin su ba za a ce ka ba da.
Manjo Muhammadu Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya, wani mai sharhi kan al'amuran tsaro, yana ganin kamata ya yi a ɗauki tsararren mataki don magance matsalar ta 'yan bindiga da ke tarnaƙe harkar noma.
Wayannan gononi musamman na jihohin da wannan abin ya fi kamari, kamata ya yi su zauna su yi taro na musamman tare da manya-manyan jami'an tsaro da ke jihohinsu domin a samu hanya ta bai ɗaya, dabara ta bai ɗaya yadda za a fito ma wannan sha'ani. Ta yaya za a fito mushi? Sau da yawa ana gani na fatattake 'yan bindiga a wannan jiha sai su bullo wata jiha makwabciyar wannan jihar da aka fatattake su. Ita waccan jiha tana gani kamar an raba ta da wahala, to sun shigo wani jiha din kuma. To amma in sun zauna sun yi meeting, sun yi coordinating, ita wannan jihar da take maƙwabtaka da kowace jiha da aka fara fatattakan su, za a ga su ma sun shirya ma wa'annan mutane da za su shigo nasu jiha din. A hankali a hankali za ga an sa su a tsakiya, wato za ga suna surrender ko suna ajiye bindigogin su a hankali a hankali kaga an samu cin galaban wannan bana da suke.
Ko shakka babu akwai buƙatar ɗaura ɗamarar da ta dace don daƙile wannan matsala ta tsaro tun kafin ta kai ga daƙile harkar noma ɗungurungum a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su da kuma 'yan takaitattun bidiyo. Irin halin da 'yan bindiga ke ci gaba da jefa dubbannin al'umma kenan a ƙasar ta Najeriya. Musamman ma dai a yankunan arewacin ƙasar, irin yadda 'yan bindiga yaran suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Da dai jami'an tsaro ba ƙaramin gagarumin ƙoƙari suke yi ba, amma har yanzu dai abin ya citira. Wasu al'umma ma dai sun fara bayyana akan cewa tamkar su ba mazauna ƙasar ta Najeriya ba ce. Don yadda gwamnati take ci gaba da nuna musu wariyar launin fata, ana bari ana kashe su ba tare da an kai musu ɗauki ba. A sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashin mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin kuna ganin sulhu da 'yan bindiga hakan ya dace?